الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ويقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال مالك، أليس كذلك؟ وكذلك البقر والجواميس. Imam Malik ya ce kaman yadda aka yi bayani ya gabata, kazalika kaman yadda bayani ya gabata, albakaru shanu, wal jawamis shanu ne jamus, aljawamis jam'u jamus, wal jamus nau'un min anwa'il baqar, alaysa kazalik? Saboda mu abin da muke ce ma jamus can daban da abin da kuke ce ma jamus a nan. Eh, amma daga bayani kamar wanda kuke faɗa ɗin shine don suka yi bayani shi yana da ƙaho ne guda ɗaya akan goshin shi, amma nau'i ne cikin nau'o'in sa. To sai Imam Malik ya ce tujma'u fi sadaqati ala rabbiha. Shanun in ba su kai nisabi ba, jamusin ba su kai nisabi ba, amma in an hada su baki ɗaya za su kai nisabi. Ya ce za a hada su don abu ɗaya ne. Wa ƙala Imam Malik ya ce inna ma hiya kulluha, ya ce ai dukansu nau'i ɗaya ne. Fa in kanatil baqaru hiya aktharu min al jawamis, to yaya za a cire zakkan in an hada su haka? Sai ce in shanun sun fi yawa da jamus ɗin, wala tajibu ala rabbiha illa baqaratun wahida. Yana da shanu yana da jamus, kuma dukkansu aka hada za a fitar da zakkansu, kuma abin da zakkan ta wajabta abu ɗaya ne. Illa baqaratun wahida, za a cire sa ɗaya. Falyakhudhu min al-baqari sadaqatahuma, to sai a cire zakkat cikin shanu, cikin ya cire sa. An fahimta? Saboda me? Saboda shanu su suka fi yawa, sa ita tafiya ciki. Wa in kanat aljawamis akthar, in kuma jawamis din su suka fi yawa, falyakhudh minha, sai a cire zakkan cikin wanda ya fi yawa. Ana fahimta Imam Malik? To sai aka ce in duka kuma suka zo daidai fa in istawat, in suka zamo daidai, wannan adadin shi kaza, wannan adadin shi kaza, duk su zamo daidai, kuma za a fitar da zakka kowanne ko ya kai nisabi. Fal ya'khudh min ayyatihi ma sha'a, in ya ga dama ya cire cikin albakar, in ya ga dama ya cire cikin aljamus. Fa idza wajabat fi zalika sadaqa suddika sinfani jami'a, in ya zamana wannan ya kai nisabi, wannan nisabi, sai a cire zakka cikin sa, a cire kuma a cikin jamus. Shine mana suddika sinfani jami'an. An fahimci wannan? Imam Malik yana tafiya ne filla filla, dalla dalla, yana bayani. Eh, qala Yahya, qala Maliku, Imam Malik ya ce man afada mashiyatan min ibilin aw bakarin aw ghanamin fala sadaqata alaihi fiha hatta yahula alaiha alhawlu min yawmi afadaha. Mutum aka bashi kyautar shanu ko tumakai ko awakai ko raguna, aka bashi kyauta ko ya ci ya gada, afada kenan. Ya ce babu zakka a cikin wannan abin da ya same su yanzu yanzu ɗin, sai in shekara ta kewayo. Illa an ya kuna lahu qablaha nisabu mashiyatin, sai dai kafin a baka kyauta ɗin ko ka ci gadon, kana da timakai ko awakai ko raguna ko menene wanda suke sun kai zakka, to wannan da ya zo ya za ka yi? Sai ka hada a cikin dukiyarka, ba za ka ce shi ma za ka yi mishi shekararsa daban ba. Wan nisabu ma tajibu fihi sadaqatu, ya ce nisabin da zakka ke wajaba a ciki, imma khamsu zawdin min al-ibli, rakuma guda biyar, Wa imma 30 baqaratan, ko shanu guda 30, wa imma 40 sha, ko menene shat?
Tumaki da awaki.
Eh? Tumaki da awaki. Shatun. Aslul mas'ala qala thamaniyatu azwajin min ad-da'ni ithnaini wa min al-baqari ithnaini wa min al-ma'z ithnaini. Ad-da'nu yutlaqu ala kharuf wa unthahu, wal ma'z yutlaqu ala tais wa unthahu. Ma'ana aka ce ad-da'an rago kenan da tinkiya, aka ce al-ma'az busuru kenan da akuya. To amma dukkan su kuma yasduku alaihim alaiha ashat. Ya fito fili. Don ya ce min al-da'ani ithnain, to ya ce ithnain ɗin nan namiji da mace kenan, amma an ce musu da'an. To da'an din sai yasduku ala, sai a ce rago kenan ko. To ta matar rago mai sunanta? Tunkiya. To amma duk an ba su suna ɗaya. Wa min al-Bakri wa min al-ma'azi isnaini. Menene al-ma'az?
Dangin su bunsu.
Wa min al-ma'azi isnaini. Al-ma'az yasduku ala dhakari wal untha. To shine busuru da akuya, amma duk ana ce musu ma'az. Su duka kuma ana ce da su shiya shat. Fa idza kana lirrajuli khamsu zawdin min al-ibli, in mutum na da rakuma guda biyar, aw 30 baqaratan ko shanu 30, aw 40 shatan ko ƙananan dabbobi awakai kenan da tumakai guda 40, thumma afada ilaiha ibilan aw baqaran aw ghanaman. Yana da nisabin rakuma guda biyar, shi ya samu kuma rakumi ɗaya kara ko biyu ko uku ko biyar, ko yana da shanu guda 30 sai ya samu wani ya kara, ko yana da tumakai guda 40 sai ya samu wani kyauta ko gado ya kara. Dama ai yana da nisabi, sa'an nan ya samu wa'annan. Bishtira'in aw hibatin aw mirasin, ko saya yayi ko kyauta aka bashi ko gada yayi, fa innahu yusaddiquha ma'a mashiyatihi hina yusaddiquha. Aka ce sai ya hada da dukiyarsa da yake da ita da dabbobin da yake da su, in shekarar su ta kai a fitar da zakka, to sai a hada da wanda aka gada ko aka saya ko aka samu a kyauta din, nisabin su ɗaya kenan sai a cire. Ba za a ce da ina da dabbobi sun kai nisabi, yau na samu wa'yansu na saya ko na gada ko an ba da kyauta, to shi kenan sai a ce waɗanda nake da su tuntuni ɗin shekarar su ta kai a cire, waɗannan su kuma ya musu shekarar su daban. A'a, ba haka ba ne. Kana samu dama ai kana da wani, in ba haka ba dukiya kana da kuɗi, ba kasuwanci kake yi ba, ba karuwa yake yi ba.
A ruwa yake.
Saura gobe shekara ta cika ka fitar da zakka, sai ka yi kasuwanci ka ci riba miliyoyi wanda suka fi abin da ke akwai ma, to ya za ka yi?
Sai a kwatsa.
Sai a me?
Sai a kwatsa.
Sai a haɗa, sai a fitar da zakkansu. Wa in lam yahul ala alfa'idati haulun, gaji ku ko da abin da ka samu ɗin shekara bata cika ba, wannan abin bai samu shekara ba, amma tun da asalin dukiyarka ta samu shekara, wannan da ka samu yana bin wannan dukiyar tana bin asalin ne, sai a hada su a fitar da zakka. Wa in kana ma afada min al-mashiyati ila mashiyatihi qad suddiqat qabla an yashtariha bi yawmin wahid. To sai Imam Malik ya kawo ta mas'ala kuma mai ban mamaki mai wahala. Yace kana da dabbobi yau shekarar su ta cika, shi ka fitar da zakka. Wai me? Shekara ta kai sai ka fitar da zakka, ba ka fitar da zakkansu ba, to sai wani ya zo ya saye su a wajenka, sai ka sayar mishi, shi ma ya kara da me?
Da nashi.
Dukiyarsa. Wannan dukiyar tasa kuma gobe za su cika shekara su fitar da zakka. Ya za a yi? Sai a ce dukiya ɗaya an fitar musu zakka biyu kenan. Bi itibaril malik au bi itibaril mal? Ya?
Bi itibaril mali.
Malik. Eh, saboda dukiya ɗaya ce amma masu mallakan daban-daban ne.
Wannan dukiyarsa ce ya fitar da zakka, yana gama fitar da zakka shi ka zo ka saya, ka ba shi kuɗi ka ɗebe su ka tafi, kai kuma ka je ka kara cikin dukiyarka, kai kuma dukiyar taka shekara ta kai gobe shekara za ta cika ka fitar da zakka. To wannan dukiyar da ka saya za ka kara cikin asalin dukiyarka, gobe ita ma ka fitar mata zakka. An fahimta? Imamu Malik kenan. Duk malamai sai sun jinjina masa saboda hangen nesa da tsinkaya da fahimta da haske na ilimi da Allah ya bashi. Aw qabla an yarithaha bi yawmin wahidin fa innahu yusaddiquha ma'a mashiyatihi hina yusaddiqu mashiyatahu. Qala Yahya, qala Malik, sai ce wannan magana da muka yi zai kawo misali ya kara bayyana mana yadda mas'alar take. Wa inna ma masalu zalika, ya ce misalin wannan maganar da muka yi, masalul warik, ka ce misali ne na kuɗi, tsabar dukiya kuɗi, yuzakkiha ar-rajulu thumma yashtari biha min rajulin akhar haradan. Mutum yana da kuɗi, kana da kuɗi, sai ka fitar da zakkan kuɗinka yau. Wannan kuɗin da ka fitar da zakka, sai kuma yau sai ka ɗauki kuɗin ka sai haja wajen wani, ka ba shi kuɗin ka ɗebo haja ka kawo gidanka. Ba haka ba ne ba? Biha min rajulin akhar ardan wa qad wajabat alaihi fi ardihi zalika. Wannan dukiyar da ka saya ɗin, kai kuma zakka ta wajaba a kanka. Idza ba'ahu, saboda Imamu Malik shi wajensa urudu tijara, ka abin da ka sai ka ajiye ba a saya ba shekara ɗaya, sai ran da ka sayar rannan za ka cire zakka. Asalin Imamu Malik kenan, ko da yake su malamai sun ce a'a, ba urudu tijara supermarket ba fa, kaman gonaki, filaye, gidaje, abubuwan lokaci ke zuwa ana sayan su, sai ce za ka bar su shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai kasuwa ta tashi sai ka sayar. To za ka fitar da zakka shekara 5 da ko shekara ɗaya? Shekara ɗaya a wajen Imamu Malik. Yaya to? Shekara ɗaya za ka cire. A'a, wanda suka ce ko shekara sai ka yi lissafi ka cire fa, ba dukiyar ka bace ba? Eh? Na ba malikiya kuke bi ba. Da kuna biyan malikiya, ai da ba abin da za ku kama ba kenan. Kuna bin sauƙi ne. Inda kuka ga kun samu abin da kuke so, sai ku bi malikiya. Inda ya hadu da abin da ba kwa so, sai ku kauce. Eh, ba maliku kenan kuke bi ba ko? Tatabbu'ur rukhas. Shi yasa ko mazhabi aka ce to zaka bi in kana, in akwai mazhabin da kake bi ba wanda ya hana ka, to sai ka bi shi hakka tuqatihi kenan ko? To me aka hana? Tatabbu'ur rukhas. Kana bin mazhabin malikiya, sai ga wata matsalan ta yi ma wahala, ba za ka iya ɗauka ba, ta shafi dukiyar ko na, sai ga mazhabin shafi'iya ya fi sauƙi. A wannan matsalar shi ka zama ba shafi'i. Ana na wata matsala kuma ta zo, kaga mazhabin Ahnaf ya fi sauƙi, sai ka koma mazhabin Ahnaf. Ana na wata matsala kuma kaga shafi'iyya, mazhabin Hanabila sun fi sauƙi, sai to shine tatabbu'ur rukhas, shi aka hana. Wannan ba gaskiya kake bi ba kenan, maslahan kanka kake duba. An fahimta? Haza ma'ana tatabbu'ur rukhas. Eh, duk yana faruwa ne abin da ya danganci dukiya, abin da ya danganci dukiya da abin da ya danganci auratayya da duk abin da ɗan adam yake ganin maslaharsa, shi da'iman ya fi son maslaharsa da maslahar shari'a ko maslahar addini. Eh, in aka bayyana wannan kuma kowa zai kusa yin kwalla ko hawaye, abin da ake tafiya kenan. Kowa maslaharsa ta fi mishi da maslahar addini. In kaga kana kare maslahar addini, ya dace da maslahar ka ce kai kanka. Amma in maslahan addini ne kadai, da wahala ka yadda kai ko ka ji daɗi saukin yi. Eh, misalai na da yawa, misalai suna da yawa, misalai suna da yawa. Mun ba da misali, muka ce wannan addinin bai zo maka ba fa sai da wayansu suka sadaukar da jininsu, lafiyarsu, dukiyarsu, aje yaki, aje jihadi. Saboda me? Saboda addinin musulunci ya zo Kano, ka zama musulmi, ka shiga aljanna. Ba haka ba ne ba?
Ta yakunu mithlana.
Abin da suka yi kenan, an kashe wani, An yanke hancin wani, an sare wani, an kashe matan, ai ba abin da bai faru ba. Ba abin da ya dame su lokacin, ya za a yi mutane su shiga musulunci. Haka Sayyidina Ali ya ce, mu muna yakan su ne don su shiga musulunci, su mu zamo ɗaya mu da su daidai wa daida ɗaya muke. Ka taɓa ganin kyakkyawan niyya saboda wannan? To kai kuma sai aka ce ka taimaka ma wannan addinin, ka daina waɗansu abubuwa na ji da kai da girman kai da al'adu, ka ba addinin goyon baya ya samu karbuwa wajen kowa. To sai aka ce me? Yaya? Da wahala ko? Da wahala ko? Matsala mai sauƙi aka ce, ka sassauto ku zauna lafiya. Gaskiya ne yana da wahala, ka ji yana ji da kanka. Shari'a zai ce ai ita ce ta biyu a gidan, ita ma tana da haƙƙi, kai ma ka kula mata da haƙƙinta. To yaushe za ka sauko da wannan ji da kai da girman kai? Sai aka ce akwai hanyoyin da ake gyara waɗannan abubuwa. Fi sabilillahi, duk abin da ka saba da shi shekara 25, barin shi ba ƙaramin aiki ba ne fa. Duk ko mai ka saba da shi kai shekara 25 kana yi, ya zama furaka programin shi a cikin jininka da jikinka, ba za ka yi fahimtar komai ba sai shi. Ka duba ma'aikacin gwamnati, ya shekara 25 ko 30 yana aiki, ran da aka yi masa ritaya, yadda ka san me sai ya ruɗe, ba abin da zai iya yi, sai ya zama kaman bako a cikin rayuwar. Ya tashi saba ƙarfe 7:30, 8 yana ofis, ya karanta jarida, ya yadda da wannan, ya ki wannan, ya ja wanda yake so, ya kore wanda yake so. Shi da shekara 25 ko 30 aka ce yau an yi mishi ritaya, ba shi ba ofis. Ko ya zauna ƙofar gida yana raba fada, ko yana cikin jikokin shi suna yarinta, ko suna menene da menene. To yanzu yanzu za ka ga ya fara, zai ga diabetes ya fito, ko ulcer, ko asma, ko duk za ga rashin lafiya ya kama shi, damuwa sai ya sa ya samu rashin lafiya. To wanda ke da dabara shi ya tsalle ya shiga cikin wata siyasa, wata rigima, ya je ya shiga cikin wannan abin rigima, saboda ya samu yana wata rigima da dabaru su, sai ya je ya shiga. Saboda me? Duk abin da ka saba shekara 25 ya zama maka jini kenan, da wahala ka iya ka bar shi. Sai aka ce wannan ji da kai da muke yi, girman kai ba shi da kyau, ba daidai ba ne. Manzo Allah ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ji da kai da al'adu da muke yi ɗin nan, in ba za ka iya ba, manzo Allah ce wa atbi'il hasanata sayyi'atal hasana tamhuha, wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha. Ka ɗauki kyakkyawan aiki ka goge mummunan aiki. To yanzu kai kana ji da kanka kuma halaka ce fa. To yaya za ka yi wannan hakkin nata ka janyo shi ka ƙwace shi ta dabara? Yaya za ka yi? To shi da ce illa ya kun jismi tawilan fa innani lahu bil khisali salihati wasulu. Ai in ba ni da tsawo, ni gajere ne, amma zan ɗauki kyawawan ayyuka na cika tsawona, kowa ya gani ya fi kowa. Ba haka ba ne ba? To sai ka samu ɗan kuɗi kaɗan za ka magance waɗannan matsaloli duk baki ɗaya. Ba dai matarka ba ce ba, ka samu kuɗi ka sai atamfa ka ba ta ajiye, ka sai leshi ka ba ta abubuwa, kuɗi ka ba ta ajiya. Ran da ka san ka ɗebo abu, ba wai don ita za ka yi ba, don ka kare kanka. Da mutunci, ai an dai mutunci ba za ka taɓa samun mutunci ba sai cin addini. Addini shine mutunci, shine mutunci. Ka duba zafin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kafin ya zama khalifa, da yin abu ya Rasulullah da'ani adribu unuka. Da ya zama khalifa hayyaba duniya, mutum nawa ya sare? Babu, babu. Addini shine mutunci. Mun ba da labarin Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, khalifa dan khalifa, jikin khalifa, ba haka ba ne ba, jikin Sayyidina Umar ne. Yana dan birni, ana birnanci, suka ce in kana so rigarka ta sha ƙanshin turare, ka kai inda ake wanke rigan Umar bin Abdul Aziz ana guga, riganka za ta fito da ƙanshi. Duk sa'an da aka kawo ga riga mai kyau, sai ce ku kawo, atuni bi an'ama min haza, ku kawo wanda yafi wannan. Ga wannan, ce ku kawo wanda yafi wannan. Fadi tashi, ba lokacin ana neman ana birnanci kenan ba, sai zo ya zama khalifa.
Sai canza rayuwarsa baki ɗaya, amma ba wanda ya sani. Khalif gashi nan, ranka ya daɗe. A kawo riga mai laushi mai kyau, ku kawo wanda bai kai kyan wannan ba. Ku kawo wanda bai kai kyan wannan ba. Suka ce, Halifa, yaya lafiya ku dai? Abin naka an kasa fahimta. Ya ce, ni na fahimci kaina, ku ne ba ku fahimce ni ba. Da kujerar nan nake so, yanzu kuma na samu wannan kujerar na ɗare, ba abin da raina ke so sai aljanna. Aljanna kuma ba za ka same ta ba sai ka bar waɗannan duk baki ɗaya baya, sannan ka samu shiga aljanna. Ni na san abin da nake ciki, ku ne ba ku fahimce ni ba. Yana da hankali ko ba shi da hankali?
Mafi hankali.
Eh? Yana da hankali ko ba shi da hankali? Ba ka da yadda za ka yi sai ka samu kuɗi ka ajiye, ka ba ta ajiyan atamfa, ka ba ta ajiyan leshi, ka ba ta ajiyan kuɗi, ba ta ajiyan kaza kaza kaza, da dabaru da dabaru, ka san ta bukaci wani abu ta kashe, sai kai kaman ba gani ba. Wata rana wannan sai wanke maka wani azaban, wani fitina, wani menene da menene da menene. A ina kuɗin nan, ina abin nan, wallahi shi kenan, je ki an yafe miki. Kina son ƙari ne gashi. A yafe me? So nawa ana sa mutane aljanna? So nawa ana sa mutane aljanna? Ba yafiya za ta yi ba, inda makullin aljanna, ranar aljanna zai kwana a hannunta. Dabaru ake yi, sai da dabaru. Saboda kowa ya saba al'adan Bahaushe, shi mina ne muke aka ce, to shi ai wasa kenan za a yi da na ce kana da abokiyar wasa sama da ita?
Babu.
Eh? Akwai wani, eh, haka ne? Yaya kuma ake ta dariya? An manta, mantawa ake abubuwa. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yace akwai a nan ne, ai ko nan ne ko biyu ke kuma ne ce. Nace su ne wayanda ke masu zafi zafi din. Yace akwai wanda kake wasa da shi sama da irin wasan da kake da ita? Kana da abokin wasa sama da ita? Sannan sai ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya tunani, sai girgiza kai. Al'adu ne na Bahaushe. Wani yaro ya zo, wani zai sai ai ba damuwa, insha Allah a hankali za zo ana warware su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. An fahimta? Wa'yansu suka sadaukar da jininsu da lafiyarsu addinin na ya kawo maka Kano ka zama musulmi. To kai ma me za ka ciyar? Ka rabu da girman kai, ka rabu da al'adu, ya zama na addinin musulunci shine gabanka. Sayyidina Umar yana da zafi, amma ya ce a ji a karbo zakka, za mu zo mu karanta. Aka ji a karbo zakka, aka kawo, sai ga dabba ciki ɗaya nononanta sun cika. Ya ce wannan kuma fa? Aka ce cikin zakka ne. Ya ce ba na tsammanin wannan da kuka karbo zakka da daɗin rai ya ba ku wannan. Ku daina takura ma mutane fa. Da aka ce ka karbo zakka ɗin, za a taimaka ma wane ne? Talaka. Dan za a taimaka ma talaka, shi a zalunci mai kuɗi? Me laifin shi? In ba shi da kuɗin za a karba a ba talaka. To shi kenan, tsaka kake, ka ba wannan haƙƙinsa, ka ba wannan haƙƙinsa. Sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika Ma'azu kenan, to kaza kaza kaza, ƙarshe ce iyyaka wa kara'ima amwalihim. Wai mai kenan? Ka kiyayi iyayen garkin, manya-manyan dabbobin su ba shi za a ɗauka ba. In ka je garke zaka cire zakka, ga iyayen garke manya-manya da su, ga guzame, to tsaka-tsakin zaka cire. An fahimta? Addinin musulunci shine adalci. Zalunci Allah baya so, babu wata sifa da Allah ya kore ga barin zatinsa bacin shirka kamar zalunci fa. Muka ce lahira har dabbobi fa sai an yi hukunci tsakanin su, sannan a ce mai kunu turaban. To kafiri da ya kafirce ma Allah, in wani kafiri dan wanshe zalunce shi fa, me ke hukunci? Allah zai rama masa. Saboda me? Saboda Allah, wannan kafirin Allah ne ya halicce shi, sana'a ce ta Allah. Allah ne ya halicce shi, bai da zalunce shi ba. Su duka za a yi musu sakayya, amma a duniya ba ranar lahira ba su da nasibi. An fahimta? To shi yasa duk zaluncin da kake yi, wallahi halaka kanka kake yi.
Kowane irin zalunci ne Allah baya so kuma yana kallo. Abinda za ka kalla shi ne wanda kake zalunta shi ya haramta zalunci? Wa ya haramta zalunci? To ya fi ƙarfinka kuma yana sane da duk abin da kake ciki. An fahimta? Wa inna ma masalu zalika masalul wariq yuzakkiha ar-rajulu thumma yashtari biha rajulun min rajulin akhar ardan. Kana da kuɗi sai ka fitar da zakka, ba ka ba da zakka ba, to sannan dukiyar ta haka kuɗin sai ka je ka sayi waɗansu arudu tijara, haja da sayarwa. Wa qad wajabat alaihi fi ardihi zalika idza ba'ahu as-sadaqa. Abinda ka saya ɗin nan in ka sayar da shi fa zakka ya kai nisabi, zakka ta wajaba a ciki in ka sayar, kamar yadda Maliku ya ce urudu tijara ran da ka sayar da kayanka, urudu tijara sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ake jujjuyawa yanzu yanzu supermarket, kasuwar kantin kwari, wannan sun ga kwari menene wannan urudu tijara, shekara sai a yi lissafi sai ka fitar. Akwai abubuwan tijara da suke gonaki, gidaje, filaye suna nan ajiye ne, wani zai shekara 5 ma ba a sayar ba, wani 10. To ran da ka sayar shine sai ka ba da zakkan shekara ɗaya, abin da Maliku inda yake nufi kenan. To dukiyar taka da ka ɗauka da ka fitar da zakka sai ka je ka sayi urudu tijara, wannan urudu tijara da ka saya ɗin nan in ka sayar zakka ta wajaba a ciki don ya kai nisabi kenan ko. Fa yukhriju ar-rajulu al-akhar sadaqataha fa yakuna al-awwalu qad saddaqa hadha al-yawm. Wannan na farko yau ya ba da zakkarsa, wa yakunu al-akharu qad saddaqaha min al-ghadi, wanda ya saya din shi kuma gobe gashi gari zakka ta kai, shi ma zai cire zakka. Shine wannan misali na kuɗi kenan da na dabbobi da Imam Malik. An fahimci Imam Malik? Maganan ta fito fili. An fahimta? Yaya, an fahimta? To shi kenan. Na'am da gaske ko dai na'am na a ci gaba. قال مالك في الرجل كانت له غنم لا تجب فيه الصدقة فاشترى إليها غنما كثيرة تجب في دونها صدقة. إمام مالك يتي من يمن يما غنو إمام مالك كاو أفا wannan sai malamai waɗanda suke binciken su cikin fikihu yake, to su ne za su tsaya su fitar maka wannan filla filla. Amma don kana ɗan kasuwa ko mai kuɗi ko ɗan saya ko menene da menene, zakata waje ba a kanka, sai ka je ka haddace waɗannan babukan duka baki ɗaya. Eh? Babu ƙwaƙwalwa da za ta iya haddace komai fa, gwargwadon abin da ke gabanka. Yanzu don ni ina musulunci, sai ta yi na samu kuɗin je aikin haji, shin je abubuwan haji don haddace su? Eh? Wajibi ne a kaina haddace su? Menene yake wajibi a kaina? Na samu kuɗi na biya, zan je haji, zan je samu malami, malam ina so in je aikin haji, ya zan yi? To wannan lokacin sai bayyana min abin da zan yi, na je na yi haji na dawo. An fahimta? Dan ina musulmi kana musulmi, mai yiwuwa wani nawa ya mutu in ci gado, ko wani ya ka ci gado, sai ka je ka haddace abwabul miras duka? Ba dalle ba ne ba. A'a, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, muna son a raba mu da gado. Shi a je a nemi wanda shi kuma kullum binciken shi kenan a ciki, ya san kowane loko a ciki da sako, sai zo ya ce muku duk a shimfido abubuwan baki ɗaya, sai zo ya raba muku, kowa ya samu rabon shi. Saboda kai ma akwai aikin, kana likita ne, aikin likitanci kake yi. Bayan malam mai fikihu ya karantar da aikin hajji ya haddace duka, sai shi ma zazzaɓi ya kama shi, ina za shi? Sai je wajen likita. Ba haka ba ne ba? Likita ya yi aiki, likita ya tara kuɗi, ya sai fili zai gina gida, sai zai ɗauko panadol ya sa gaban shi. Ya zai yi? Sai je wajen wanda yake shi ma mai fashin baki a cikin gine-gine, ya ce ina son gina gida da kuɗi na kaza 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 kaza, wani iri kake so? Shi zana masa kakaf baki ɗaya. Tun ana zanawa a gargajiyance har aka zo a yi mishi sketch, gidan da kake so ɗin nan a yi maka shi, gashi gabanka da tagogi da hanyoyi da fenti da komai gashi, kafin a zo a yi. Ka san abin da za ka kashe a ciki wannan gidan. Abin da addinin musulunci yake so, baya son kana da kuɗi ka je ka binne fa ko ka ɓoye.
So yake ka fit lokacin da kake da miliyan 10 yana binne, wa ya fa'idanci da shi? Sai tunane ya zo maka, ina son gina gida, ga wani ya gina gida, ni ma ina kishi, ina son gina gida na miliyan 10. Tun daga ran da ka ce kana son ka gina gida, talakawa za su fa'idantu da kuɗinka. Mai fili ya sayar, ya samu riba, ya je ya sai ma matan shi a tamfa, ya biya kuɗin makaranta. Mai hakan foundation ya zo ya yi aiki, ya samu kuɗi, ya je ya biya kuɗin makarantar yaran shi. Mai kasa, mai kawo kasa, mai yashi, mai bulo, kowa haka za ka zauna kana ta kashe kuɗin nan, ba ka da komai, kowa sai ya fa'idantu da kuɗin nan kafin kai ba ka zo ka fa'idantu. Ba haka ba ne ba? Mai lantarki, mai fulamba, menene da menene, mai rodi, masu kowa sai ya amfani da wannan kuɗin da ka ajiye. Sai an gama komai baki ɗaya, shekara 2 aka yi ko 5, kana ta fitar da kuɗi. Sai an gama baki ɗaya a zo a kawo makulle ya baka, gashi yau an gama gida, ka fito ka ga gida, ka kalla tun daga kasa har sama, sai ka yi murmushi, ka zauna. Duk wanda ya zo nan sai kayan kashi ta bayan wuya, saboda ka sha wahala, shekara nawa kuɗin ka na ta tafiya. Ba haka ba ne ba? To shi yasa ina bukatan ka dole, kana buƙata na dole, yana kowa na bukatan kowa. Haka Allah ya raba rayuwar, babu wanda Allah ya bashi shi kadai zai iya yin komai. Shi yasa kowa na bukatan kowa ko? Kuma kowa yana da amfani a inda ya kware. An manta misalan da muka kawo? Ana tune da misalan wane ne aka rena da aikin shi, me ya san masai? Me ya san masai? Ba shi ne ake cewa aikin shi ba. To, da gwamna, da sarki, da masu kuɗi, da wane ne? Aka ce kuɗin da za a kashe cikin yasan matsayin gidan shugaban kasa miliyan 50 a shekara. Ran da aka wayi gari, wuri ya lalace, duk wuri ya jike da ɗoyi da menene da menene. Ga sarki zai yi baki, ko gwamna zai yi baki, ko wani babban mai kuɗi zai za su yi baki. Rannan da an wayi gari, wa ake buƙata? Ana tashi ɗan business duk rannan ba ta su ake ba, gida ba daɗin zama. Lokacin da aka kawo yana da ƙanshi, yana da zaki a makogoro, da aka je aka zuba a matsayi kuma sai ya zamo ba a son a gan shi, ba a son a ji shi, ba a son komai nashi. Sai wani shi kuma aikin shi kenan, kullum yana zaune yana roƙon Allah, Allah ya bashi sa'a. Sa'an me? Sa'an me? In ya wuni, ya waye gari ya wuni, a yau ban samu sa'a ba. Ran da yasa aka ce ka zo ka je ka yashe matsayin gida kaza kaza, ka matsayin gida kaza kaza, ce alhamdulillah yau na samu. Wannan za shi ya je ya yi, shi ma kuɗin da ya samu zai je kasuwa ya sai abinci, ya sai matar shi a tamfa, ya je biya kuɗin makarantar yarsa, ya je kaza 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 kaza. Ran nan da gwamna ya tashi, duk gwaninta, duk iya menene, ko minista ko wane ne, a je a nemo mai yasan, za a je har gida a same shi. Yau ya zama mai? Yau ya zama mai? Sarki. An fahimta? In matar ce ai yana da alkawari da wani, yana shirya je da Allah za a bashi ko menene yake so za a bashi. Yau ya zama mai? To shi yasa Sayyidina Ali, Umar, Sayyidina Ali, qimatu kullu mri'in ma yutqinuhu. Wai darajar kowa abin da ka kware a ciki shine darajarka. An fahimta? Shi yasa suka ce buƙata ta zuwa gare ka ko buƙata ka zuwa gare wani dole ne, ba wai ganin daman ka ba ne ko ganin dama na ba ne. An fahimta? Qala malikun fi rajulin kanat lahu ghanamun la tajibu fihi sadaka. Mutum na da awakai da tumakai da rago da menene baki ɗaya, adadin su bai kai a fitar da zakka ciki ba. Sai ya je fashtara ilaiha ghanaman kasiratan tajibu fi duniha sadaka. Sai ya je sai waɗansu dabbobin masu yawa, yawan kasa da wannan yawan ma zakka ta kama. Mutum na da raguna nawa ne nisabi? 40. Mutum yana da guda 30, zai fitar da zakka. Sai je sai waɗansu guda 1000, guda 1000 kasa da 1000 ba zakka a ciki. Shine min duniha sadaka, tajibu fi dunaha sadaka.
Adadin da ya sai ɗin nan, kasa da adadin ma zakka ta wajaba a ciki. Aw warithaha, ko gada yayi, annahu la tajibu alaihi fil ghanami kullaha sadaka hatta yahula alaiha alhawlu min yawmi afadaha. Yace dukiyar sai a aje, ba zai fitar da zakka ba sai in shekara ta kewayo. Bishtira'in aw mirasin, ko saya yayi ko gada yayi. Wa zalika, ya ce abin da yasa haka, anna kullama kana inda ar-rajuli min mashiyatin la tajibu fiha sadaka. Yace dabbobin da kake da su in zakka bata wajaba a ciki ba, min ibilin aw bakarin aw ganamin, falaysa yu'addu zalika nisabu malin. Duk abin da kake da shi ba wanda ya kai a fitar da zakka, ba za a ce an hada duka ya zama nisabi ba. Duk dabban da kake da shi, dabbobin da kake da su, in ba su kai rakuma 5, shanu 30, tumakai guda nawa, 40 ba, ba za a ce mana nisabi bai cika ba kenan. Hatta ya kuna fi kulli sinfin minha ma tajibu fihi sadaka, sai in ya zamo wannan dabbobin rakumai da shanu da tumakai, sai rakumi sun kai guda 5, an samu nisabi ko ba samu ba? Shanu ya kai guda 30, an samu nisabi ko ba samu ba? Ra'a tumakai sun kai guda 40, to kowanne a cikinsu nisabi ne zaman kansa yake. Fadhalika nisabu allazi yusaddaqu ma'ahu ma afada ilaihi sahibuhu. In ya kai nisabi ne, to shine abin da ka samu shi ka hada ka je ka fitar da zakka, min qalilin aw kathirin min al-mashiya. Qala Malik, Imam Malik ya ce rahimahullahu ta'ala. To wannan aka yake fada qala Malikun, qala Malikun, da kama da qala al-Imam Malik. To amma su lokacin qala Malik, abin Nana Aisha ce qala Abubakar, Nana Hafsa ce qala Umar, to ya za a yi? To akwai wani babban malami, Sheikh Saif, babban malami ne da rawanin shi da komai, suna karkata ne zuwa masu tasawufanci na gaskiya, ba na shirme ba. Ɗansa zai je zai PhD akan Imamu Malik, amalu ahlul Madina. Sai ce to kaga in irin waɗancan fitsararru za ka je ka yi, ka ce kala Maliku, kala Maliku, kada littafin ka shigo gidana. Eh? Ai ba ka isa ka ce kala Maliku ko Maliku ko Maliku, sai dai ka ce kala Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Ka ce in za ka je ka yi PhD ne, ku je kuna yi na 'yan bokon. In za ka ce cikin littafi ka kala Maliku, kala Maliku, kada littafin ka yi kuskure ya zo gidana. Duk inda za ka kira ka ce kala Imamu Malik, kala Imamu darul hijira, kala rahimahullahu, to sa'an nan ka isa littafin ka ya shigo gidana. Yana zuwa Madina, su suna da Allah ya ba su kuɗi, su tasawufance su na gaskiya ne, suna da ilimin hadisi da tafsir, sun yi karatu komai, amma suka zabi ɓangaren tasawufanci, kuma suna da kuɗi, ko gada ko kasuwanci ko menene suna da shi. A masallacin Annabi, a masallacin Maka, ko ina suna da littafai ne, kowanne ne inda ya je almajiransa sai su zo a zo ga littafan, duk littafan da za a karanta shi yasa ya aji, kowa ya zo ya ɗauka, a yi karatu, a yi karatu, sati ɗaya, sati biyu, ya tashi zai koma Makka, sati ɗaya, sati biyu zai koma wani wurin. Haka suke yi suna yaɗa ilimi. Cikin wanda suka zo karatu yana lura da kowa, eh, yana lura da kowa, ya san kowa. Ana tashi karatu dama sun da an fara kiran sallar isha an tashi karatun kenan. Daga kiran sallah za a yi minti 15 ana zaune, sai ga kira mutum haka zai ya kama hannunka ku gaisa. Haka suna mika abin da suke yi kenan. Ma'ana komansu da gaske suke yi, baka isa ka ba su wani abu ba, ba isa ka ba su wani abu ba. Ai me? Ai Najeriya ta fi ƙarfin kowa.
Wannan saboda abin da muka ɗauko cikin Muwatta shi muke fara, qala malikun, qala malikun. To kuma muna nuna malamai suna ganin ba ladabi ba ne haka. To ba ladabi ba ne in ana son a ladabtar da mutane. To amma ya za ka yi? Nana Aisha me take cewa? Qala Abubakar, ja'a Abubakar. Nana Hafsa me take cewa? Qala Umar, ja'a Umar. Eh? Kafin wannan ayar ta sauka fa.
Iyayensu.
Na gani ko? To amma al'adan Bahaushe baka isa ka kira sunan hajiya ko Alhaji ba fa. Sai ka girmama. Wannan ladabi ne mai kyau. Yana da kyau ko ba shi da kyau? Yana da kyau.
Al'ada.
Yana da kyau. Abin da yake al'adar mutane in ba keta addini yayi ba, kuma balle ya zama na al'ada ce mai kyau, sai a tafiyar da ta haka. Eh, abin da duk yake bayuwa ga zuwa ladabi da girmama na gaba da tausa, asalin abin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Duk wanda baya girmama na sama da shi da duk wanda baya tausaya mana kasa da shi, manzo Allah ce ba shi cikin jama'ar mu. Qala malikun walau kanat li rajulin iblun aw bakarun aw ghanamun tajibu fi kulli sinfin minha sadaqa thumma afada ilaiha ba'iran aw bakaratan aw shatan saddaqaha ma'a mashiyatihi hina yusaddiquha. Wannan magana mun faɗe ta aiko. Qala Yahya qala malikun wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi hadha. Imam Malik ya ce abin da ya fi so kenan cikin abin da ya jiyo game da wannan matsalar. Ma'ana akwai wata magana kenan da Imam Malik bai rinjayar da ita ba. An fahimta? Saboda yanzu kana ɗaukan mazhabin Malik ne kai tsaye wajen Malik, abin da ya faɗa kake aiki da shi. Qala malikun fil faridati tajibu ala rajuli. Imam Malik ya ce to in mutum zakka ta waje ba a kan shi za a cire cikin dabbobin shi, irin wanda ake son za a cire ɗin nan ba a samu irin shi ba, to ya za a yi? Fala tujadu indahu, ana neman Ibnu labunin, ba shi da Ibnu labunin, ya zai yi? Ana neman hiqqa, ba shi da hiqqa, ya za a yi? Ana neman bintu makhadin, babu, ya za a yi? To shine Imam Malik ya ce to ga yadda za a warware matsalar. Annaha in kanat ibnatu makhadin falam tujad ukhidha makanaha Ibnu labunin zakarin. Ko? Yace in ibnatu makhadin ake nema babu, sai a karɓi Ibnu labunin. Ibnu labunin ai namiji kenan, sai kuma ya ce zakarin litta'kid. To wannan ai azanci, ai ba azanci ba ne wannan. Ma'ana da Ibnu labunin da bintu labunin wanne ne fi daraja?
Ibnu Labuni.
Ibnu labunin saboda me?
Saboda kenan ya faɗa.
Saboda me?
Saboda namiji ne.
Saboda namiji ne?
Sayarwa.
Bintu labunin, wa ya ce bintu labunin? Me yasa tafi?
Haihuwa. To a kasuwa fa.
Eh. Ma'ana Ibnu labunin bintu dabbar da za ta haifar da wata a samu yaɗo tana da daraja a wajensu.
Makiyaya.
Eh, makiyaya, eh, makiyaya. Wa in kanat binta labunin aw hiqqa aw jaza'a falam yakun indahu, ya ce in waɗannan ake zakkansu ya kama, aka duba garkin babu ko ɗaya a cikin waɗannan, to yaya za a yi? Sai Imam Malik ya ce kana ala rabbil ibli an yabta'aha lahu hatta ya'tiyahu biha. Sai Imam Malik ya ce sai ya ɗauki dabban ya je ya sayar, ya sau irin wanda ya wajaba ɗin ya kawo ya bayar. Qala malikun wala uhibbu an yu'tiyahu qimataha. Imam Malik ya ce in ya cire dabban da zai je ya sayar ya sau irin wanda ake buƙata ɗin, ya ce ba na ganin ba zan so a ce da ya sayar ya kawo kiman kuɗin ya ba su ba. Ya ce la uhibbu, ya ce ko wala uhibbu an yu'tiyahu qimataha. Tai fama al-hukmu idza atahu qimataha? In ya ba da kiman, me hukunci? Zakat ta yi ko ba ta yi ba? Eh, ban ji ba.
Ana magana ne kan Imam Malik.
A sigan magana kuma A sigan yadda Imam Malik.
Eh? Eh? Imam Malik wala uhibbu.
Ma'ana yana ƙi ne.
Ba zan so a ce ya ba da kiman ba, amma in ya ba da kiman fa.
Yayi.
Yana ta kariya. Ba shi kenan ba? Da ce la ya juzu ko la ya sihu ko la ya juzi. La yujzi'u to shine ma, amma wala uhibbu an yutiyahu qimataha, bazan so a ce ya ba da kiman ba, amma in ya bayar fa yayi. Eh? Ba lalle ba ne ya zama ya taimaki talakawan ba, sai ta yi kiman dabban aka fi so. Eh. Wa qala Malikun fil ibl an-nawadih. Imam Malik yana da mazhabi mai yar wahala a nan. Yace rakunman da ke shayarwa da shanun da ke shayarwa ko shanun da ke noma, inni ara an yu'khadha min zalika kullihi idza wajabat fihi sadaqa. Yace duk in sun kai nisabi za a cire zakka a ciki. Kaga wasu malamai suka ce sa'imatul dab waɗanda ke yawo suna kiwo, wannan ajiye su aka yi suna aiki, suna shayar da gonaki, suna shayarwa da suna ana ɗebo ruwa da su daga rijiya. Imam Malik ya ce ko mai duk aikin da suke yi, duk amfani da ake da su, suna ɗaure ana ba su abinci, in dai sun kai kima za a fitar da zakka. To kaga wannan matsalar ta yi ɗan nauyi kaɗan ko? Eh? To in kaga baka son wannan matsalar, to ka tabbatar da ba Maliku kake bi ba, kana bin masalihin kanka ne ko? Babu ma ja'a fi sadakatil khulata. Babin da ya zo na zakkan khulata. Khulata shine jam'u khalid, wal khalid shine wannan ya ka dabbobinsa, wannan ya ka dabbobinsa, wannan ya san guda 100 ne da shi, wannan ya san guda 100 ne da shi. Me yake su zo su hada waje ɗaya, ana mai makiyaye ɗaya ke kiwon su, waje ɗaya suke kwana, waje ɗaya suke sha, abinci ɗaya suke ci dabbobin. Me yasa ake yin haka? Don a sauƙaƙa ma mai karɓan zakka. Wannan yana da dabbobinsa a Dawanau ana kiwo, wannan kuma yana da dabbobinsa Hotoro ana kiwo. In mai karɓan zakka ya zo zai mai, aka ce kada ku wahal da masu karɓan zakka. Sai suka ce to yadda za a yi, sai mu je tsakiya ko kuwa wani waje ɗaya mu hada dabbobin namu duka, na kawo dabbobina, ka kawo dabbobinka, a hada su ana kiwo waje ɗaya. To su ne khalid kenan, saboda na san adadin dabbobina, ka san adadin dabbobinka. Amma in ban san adadin dabbobina ba ko baka sani ba, an hada dukiyar ne baki dai ana yi shi a ce shuraka a kenan. Shuraka a kenan. Wannan hukunci shi daban, wannan hukunci shi daban. Su wane ne wane ne al-khalid? Waɗanda suka kawo dabbobinsu suka hada ana kiwo, kowa ya san adadin dabbobinsa. Me yasa aka yi haka? Don a sauwaka ma mai zuwa karɓan zakka, kada ya zo sai ya je wannan ya karɓa, ya kama hanya kuma za shi can ya karɓa, sa'an nan ya dawo ya kama hanya ya je inda za shi. To sai a hada su waje ɗaya ana kiwo. Sharaɗi shine waje ɗaya suke kiwo, waje ɗaya suke kwana, mai kiwo su guda ɗaya ne, abubuwa ɗaya shine alkhulata kenan. An fahimta? To su kuma yaya hukuncin su yake? Eh, in ana son a fitar da zakka, yaya hukuncin su yake? Qala Yahya qala Malik fil khalitayn idza kana ar-ra'i wahidan. Yace Imam Malik ya ce in makiyayi ɗaya ne, mai kiwo ɗaya ne, wal fahal wahidan, karon da ke barbaran su ɗaya ne, wal murah wahidun, inda suka je nan inda za su dawo. Al murah shine in aka je inda za a dawo a kwana kenan. Al murah mujtama'ul mashiyati lil mabit wa lil qa'ila, duk inda aka je inda za a dawo a kwana shine muraha kenan ko. Waddalu wahid, ma'ana wajen sha, addalu kinaya anil mashrab, inda ake shan ruwa duk ɗaya ne. Farrajulani khalitani, ya ce in aka samu haka to ana ce da su khalitani.
Wannan khalitin wannan ne, wannan khalitin wannan ne. Wa idza Arafa kullu wahidin minhuma maluhu min mali sahibihi, in kowanne ya san adadin dabbobinsa, ka san adadin dabbobinka kaza ne, shi ma ya san adadin dabbobinsa kaza ne, kuka hadu waje ɗaya ana kiwo baki ɗaya, to shine khalit kenan. Qala Imamu Malik, Imamu dar al-hijra, ya ce wallazi la ya'rifu malahu min mali sahibihi laysa bi khalitin wa inna ma huwa sharikun. Wanda bai san adadin dabbobinsa ba, ban san adadin dabbobin ba, kai ma sun hadu dai, an hadu ga dukiya dai, ba za ka iya cewa adadin dabbobinka kaza ba ne, kowa ne adadin dabbobinsa kaza ba ne. Abin ya hadu har ya riga ya sun hadu da juna, suna ta hayayyafa, ana ta sayarwa a sau, baka ka san dai kana da dukiya wajen, ya sai yana da dukiya, amma ba za ka ce adadin dabbobinka kaza ba ne. To wannan aka ce shine fa huwa sharikun laysa bi khalitin. Qala Yahya, qala Malik, wala tajibu as-sadaqatu fil khalitayn hatta yakuna likulli wahidin minhuma ma tajibu fihi as-sadaqa. Khalitani suka hadu, Imam Malik ya ce dukkan su zakka ba za ta wajaba a kansu ba, sai in kai dabbobinka sun kai zakka, in rakunma ne su kai 5, in shanu ne su kai 30, in tumakai ne su kai 40, kai naka su kai haka, wannan shi ma nashi su kai haka, to in shekara ta kai kowa zai fitar da zakka. Amma in kai naka suka kai 30, 40 ko 5 ɗin, wannan shi nashi bai kai ba, dama mai zakka ya zo wajen kai za a cire zakkanka, shi bai kai nisabi ba, balle ya ba da zakka. Saboda adalci ake yi, muna lura hakkin Allah ne za a fitar, amma mun ga yadda ake kiyaye hakki na talakawa, adalci. Babu abin da zai sa duniyar nan ta zauna lafiya sai adalci. In babu adalci, duk dabaran ɗan adam wallahi tallahi ƙarya yake. Duk inda ɗan adam zai kai da technology da menene da menene da menene, Allah na gaba da shi. Ba gaba ne ba. Likitoci, likitanci aka yi bincike, aka yi bincike, aka yi bincike, a faɗi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Ana son a san mace na da ciki sai a ce a kawo fitsari a je a bincika a ciki. Kafin likitanci ya kai wannan, busuru in ya sunsuna, in ya shinshina fitsarin ta matarsa, in tana da ciki ya sani, sai ya gudu ya barta. Ba haka ba ne ba?
La, haka ne. Kuma na yi kiwo na gani. A'a, na gani.
Amma sai da aka yi ta bincike, aka yi ta bincike. An fahimta? Shi yasa ba abin da ake son kai sai kai adalci. Zalunci ba shi da kyau. Duk dabaranka, duk komai kake yi, Allah yana kallon ka. A'a, fa ba asallahu ghuraban, ya ce me?
Yabhasu fil ard.
Ya laitani, ya wailata laitani, mice ba haka ya faɗa ba? Ana akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata. Da ya ga dan wansa ya mutu, ya rasa yadda zai da shi, wa Allah ya turo ya nuna masa?
Hankaka.
An kaka. An kaka ta kama kafan dan adam ne? Dan adam bai san yadda zai yi ba. An kaka ta zo ta nuna mishi ga yadda za ka yi. Shi sa komai sai in Allah ya hore maka. In Allah bai hore maka ba, wallahi baka isa ba. Duk binciken duniyan nan dan adam ya yi, ba inda bai kai ba a cikin ci gaba da bincike da ganowa da kirkirowa, amma har yanzu ɗan adam ya kasa kirkiro yadda zai yi zauna lafiya da ɗan uwansa. Eh, ba ga duniya ta kasa zama lafiya ba? Eh? Komai ya rikice, kowa da dukiyar da kuɗinsa, dukiyar kasarsa, me ake kere-keren, me ake makaman kare dangi, makaman kashe-kashe, makaman duk sa'an da kowa ya zauna ba abin da yake kerawa sai me, sai makami. Yaushe duniya za ta zauna lafiya? Har abada ba za ta taba zama lafiya ba. Duk ƙoƙarin ɗan adam bai san yadda zai yi zauna lafiya ba. Yadda za ka yi ka zauna lafiya ba za ka same shi cikin tunaninka ba, cikin azancinka ba, cikin wayonka ba, cikin dabararka ba, sai ka dawo cikin addinin da kake gudu ɗin nan. Shi ne zai nuna maka ga hanyar zaman lafiya.
In ba haka ba yadda za a yi dan adam ya samu tausayi a cikin zuciyarsa. An fahimta? قال مالك: وتفسير ذلك أنه إذا كان لأهل الخليتين 40 شاة, ya ce in ɗayan waɗanda suke khalitai ɗin nan yana da tumakai guda 40 fasa'idan ko sama da haka, walil akhari aqallu min 40 shatan, kanat as-sadaqatu ala alladhi lahu al 40 shatan wa lam takun ala alladhi lahu aqalla min dhalika sadaqa. Duk da cewa mun hada wannan yana da dabbobi guda 40, wannan bai kai 40 ba, ko da ɗaya ya ragu a ciki bai kai nisabi ba. In mai zakka ya zo, kai da dabbobinka suka kai nisabi, kai dabbobinka za a cire a ciki, wannan kuma ba shi da ba abin da za a yi da shi, Allah ya ba da sa'a shi ma dabbobinsu su cika. An ga adalci ko? Qala Yahya, qala Malikun, fa in kana li kulli wahidin minhuma ma tajibu fihi sadaqatu jumi'a fi sadaqa. Kowa yana da nisabin da za a fitar da zakka, wannan shi ma yana da nisabin da za a fitar da zakka, sai a hada su a cire cikin na wannan, a cire cikin na wannan. Salamu alaikum, Allah kai mu badi kuma ko. Wa wajabat sadaqatu alaihima jami'an, fa in kana li ahadihima alfu shatin aw aqallu min dhalika mimma tajibu fihi sadaqatu, wa lil akhar 40 shatan aw akthara, fahuma khalitani yataraddani al-fadl bainahuma bisawiyya. Suna khalitani ne guda biyu, wannan ya fi wannan arziki, wannan yana da tumakai guda 1000, wannan da guda 40. Ya za a yi? Mai 40 ana bin shi dabba abin da zai cire ɗaya, mai 1000 fa 40 guda nawa ke cikin 1000? To ka gani, to in aka zo aka cire shi ke ya tara ne, in an hada su ne aka cire, to kai mai 1000 ai sai ka ba da balance ka biya mai 40 ɗin nan. In kuma an cire cikin nashi ne gwargwado da aka cire, aka yi maka lissafin ka guda 1000 ɗin nan, to shikenan an zauna lafiya. An fahimta? Ala qadri adadi amwalihima, ala al-alfi bi hissatiha wa ala al-arba'ina bi hissatiha. Mai 1000 za a yi lissafi, dabba tunkiya ta kai 40 za a cire kaza, ba za a cire ba sai za kai kaza, 40 40 su uku an samu 120, kaza kaza har a kai 1000. To wannan ɗaya za a cire, abin da za a cire na 40 za a cire. Kai mai 1000 sai a yi lissafi 40 40 su nawa ke cikin 1000 sai ka bayar, saboda a zauna lafiya ko. Qala Yahya, qala Malikun, to sha tsaya ko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.